Kamar yadda aka sani, al'adarmu idan Ramadana ta kawo jiki, mukan matsa da neman taimako akan abin da ya shafi marayun Mu'az bin Jabal Foundation. So da haka insha Allahu daga yau za mu matsa shi ma akan wannan cikin bayanai, domin samun taimakon a yanzu wani lokaci ya fi muhimmanci fiye da watan Ramadan ɗin. Saboda idan watan Ramadan ɗin ya zo, akwai abubuwan da yanzu suna sauƙi, a lokacin tsada suke yi. Sannan kuma za ka tarar da cewa wani abin za a iya siya, musamman shinkafa ko na ba ajiye shi yanzu, wanda in lokacin ya yi, kuɗin da la'alla yanzu zai sai maka buhu 2, da ƙyar ya sai maka buhu 1.5 a wancan. Sannan na uku kuma ga ƙarancin abin hannu a hannun mutane. Saboda haka muna kira don Allah ga duk wanda Allah ya bashi dama, mun buɗe ƙofan asusun marayun Mu'adh bin Jabal Foundation na Ramadan da muke yi. Daga yau za mu ci gaba da bayani a kai. Da mun buɗe sati 20 kafin Ramadan. Account number da za a sa gudunmuwan waɗannan marayu ita ce ko shi ne a 0026264944, Stanbic IBTC. Sannan suna account ɗin shine Mu'adh bin Jabal Foundation. Suna account Mu'adh bin Jabal Foundation, account number 0026264944. Muna fatan da Allah a ba da gudunmuwa, wanda suka san wasu da su iya taimakawa, ba dole sai da kuɗi kaɗai ba. Duk wani abu da maraya zai iya amfana da shi, sawa'un wannan abun abinci ne ko tufafi. Amma tufafi mu muna da sharaɗi gaskiya, sai dai zama sabo ko kuma abokin sabo. Duk tufafin da bai da nagarta, gaskiya mu ba ma karɓa, saboda wasu za su zo su sa mai kyau, amma kuma abin da za su kawo maka kawai bola suke so su kawo su rabu da shi. Saboda haka muna fatan da Allah yan uwa su ba da gudunmuwa dai gwargwado. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.